والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina jin yau 2 ne ga watan Rajab, shekara ta 1435 hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine ya dace da 3 ga watan 5 shekara ta 2014 a lissafin Turawa. Za mu dasa kan inda muka tsaya a karatun wannan littafi mai albarka na Shama'il Muhammadiyya, wanda yau za mu tashi akan darasi na 4 insha Allah. Idan ba ku manta ba, muna kan bayani ne dangane da wato sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama na halitta, sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallama na halitta, wanda yau ina jin za mu tashi ne hadisin Sufyan ibn Waki'. Haka ne ko? Tayyib. Malam ya ce qala haddathana Sufyan ibn Waki' qala haddathana Humayd bin Abdurrahman ar-Ru'asi an Zuhair an Abi Ishaq qala, daga Abi Ishaq yake cewa, mun yi tarjama wannan hadisin, shi Abu Ishaq din sahibin. سأل رجل البراء بن عازب: أكان وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل السيف؟ قال: لا، بل مثل القمر. Wani mutum ya tambayi Bara'u dan Azib dangane da kyawun fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce, shin kyan fuskar Annabi ta kai ƙyalƙyalin takwabi, irin an zare takwabi ɗin nan kaga yana walai-walai? Sai ya ce da shi, ina, ai kyan fuskar manzon Allah ta fi takwabi, mislal kamari, kamar wata ne wajen haske, sallallahu alaihi wa sallama. To wannan yana nuna mana husnu daya'i wajhi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah, Allah ba shi fuska mai haske, kuma har ake kwamanta haskensa da wata. Ba wai dan watan cewa ya fi Annabi ba, tunda mun karanta riwaya ma akwai riwaya da aka ce ya mafi watan, sallallahu alaihi wa sallama. To wannan kenan. Na'am. Sufyan ibn Waki'. طيب. قال حدثنا سفيان بن وكيع ومحمد بن بشار، المعنى واحد. قال أخبرنا يزيد بن هارون عن سعيد الجريري قال: سمعت أبا الطفيل يقول، ناجي أبا الطفيل يناتشيوا: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وما بقي على وجه الأرض أحد رآه غيري. Naga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a yanzu ina ba ku labari, babu wani mutumin da ya saura a bayan ƙasa wanda da ya taɓa ganin Annabi in ba ni ba. Ma'ana a lokacin da yake ba da wannan labarin shi kaɗai ne sahabi, duk sun mutu gaba ɗaya. Ya ce babu wani wanda ya taɓa ganin Annabi yanzu a duniya in ba ni ba. Qultu sifhu li, mai ruwa ya ce da shi, sifanta mun shi ya yake. Qala kana abyada malihan muqassada, ya ce manzon Allah mutum ne farin mutum kyakkyawa. Malihan, kalmar malihan tana nufin jamilan, mutum ne kyakkyawa. Muqassadan ana nufin ɗan tsakiya, tsaka-tsaki ne, shine mutawassit kenan. Kyakkyawan mutum ne mai tsaka-tsakin halitta, sallallahu alaihi wa sallama. Amir bin Wasila ibn Abdullah ibn Amr shine ya ruwaito wannan.
An haife shi a shekarar hijira, wasu kuma suka ce a shekarar da aka yi Uhud. Ya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana yaro, ya kuma haddace hadisan manzon Allah masu yawa, kuma shine mutum na ƙarshe da ya mutu a cikin sabon annabi a duk duniya. Wanda ya zo ƙarshen mutuwa cikin sabbai shine wannan bawan Allah Amir ibn Wasila ibn Abdullahi Ibn Umar ko Amr kai. Shekara 110, shekara ta 110 bayan hijirar annabi ita ce shekarar ƙarshe da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu. Sai a riƙe sunansa sannan kuma a riƙe shekarar, saboda ilimi ne wannan, yana da amfani ƙwarai da gaske. Ko da wani zai zo ya ruwaito wani hadisi wataran bayan wannan shekarun kuma ya ce shi sahabi ne, ko a cikin riwayar a ce shi sahabi ne, to sai ka gane cewa a shekara ta 110 babu wani, daga shekara ta 110 bayan hijirar annabi babu wani sahabi dai wanda ya saura a bayan ƙasa. Allah ji kansu da rahama. To wannan kenan. Sai kuma ya ce da ya ce sifuli shi tabi'in da ya ce a sifanta mun shi, wannan yana nuna mana cewa ashe su tabi'ai da waɗanda suka biyo su da kyautata suna da sha'awar sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yake a halittarsa, shi yasa suke tambayan waɗanda suka san shi. Kuma ina maimaita muku kullum, idan aka zo tambayan a sifanta annabi, wa ake tambaya? Sahabbai. Saboda a duniya ba wanda ya san annabi ɗin in ba su ba, ko? To ko wannan kaɗai ya isa ya ba su matsayi, ya isa ya ba su ɗaukaka, ya isa ya ba su daraja. Allah ya ƙara musu ɗaukaka daraja. قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا إبراهيم بن المنذر الحزامي قال حدثنا عبد العزيز بن أبي ثابت الزهري قال حدثني إسماعيل بن إبراهيم ابن أخي موسى بن عقبة عن موسى بن عقبة عن كريب عن ابن عباس رضي الله عنه قال، دقى عبد الله بن عباس يتي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أفلج الثنيتين إذا تكلم رؤيا كالنور يخرج من بين ثناياه. Wannan hadisi Imamu Tabarani ya ruwaito shi da Imamu Tirmizi. Abdullahi dan Abbas shine rawin hadisin. Abdullahi dan Abbas dan gidan baffan annabi ne, ma'ana babansa baffa yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Abbas ibn Abdul Muttalib. Mahaifiyarsa ita ce Ummul Fadl bint al-Harith. Ummul Fadl bint al-Harith. An haife shi kafin hijirar manzon Allah da shekara 3, ma'ana kafin annabin hijira zuwa ga Madina daga Makka shekara 3 kafin wannan aka haife shi. Kenan nan zaka iya cewa Abdullahi dan Abbas lokacin da manzon Allah ya hijira ya je Madina yana ɗan shekara nawa? 3 kenan, yana yaro kenan ko? Yana yaro. A lokacin da mushrikai suka tsare manzon Allah a Makka, a Shi'ab Bani Hashim, suka tsare annabi, suka hana shi shiga, suka hana shi fita, suka hana shi siye, suka hana shi sayarwa. To a wannan lokaci ne aka haifi Abdullahi dan Abbas. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da aka haife shi ya ɗauke shi, ya rungume shi, ya masa addu'a. Ma'ana Abdullahi dan Abbas ya dace da samun addu'ar manzon Allah lokacin yana jariri. An ce a duk sabon manzon Allah ba wanda ya fi shi sanin Alƙur'ani, fassara Ƙur'ani. Duk sabbai fassara ne, ba wai hadda ba, fassara. Saboda insha Allahu Duk aya in zaka karanta shin ayoyin Alƙur'ani ya karanta tafsiri, to sai ka ji ga abin da Abdullahi dan Abbas ya ce. Shi sa ya zama yana da manya-manyan almajirai irin su Mujahid a duniya, masana tafsiri. Shi karatun tafsirinsa a allo ake rubutawa, allo yanda gardawa suke rubuta Alƙur'ani su yi ta niƙa shi su haddace shi. To haka Abdullahi ɗan Abbas yake ba mutane tafsirin, su rubuta shi allo su je su yi ta haddacewa, in sun haddace su dawo a ƙara musu wani ilimin. Almajiran suna cewa babu ayar da ba mu tambaye shi ba, irin su Mujahid ya ce na buɗe ƙur'ani tun daga aya farko har ƙarshe ba wacce ban tambayi Abdullahi ɗan Abbas ba sai da ya bani jawabi kowace aya. Kuma mutum ne wanda yake ya shahara malam da gudun duniya. Abdullahi ɗan Abbas yana cikin sahabbai maguda duniya, ba sa son duniya, ba su rungumi duniya ba sam, ya jefar da ita a baya. Ba irin yadda ni da kai yanzu muke rayuwa don ita ba. Ka faɗi ka tashi don duniya kurum, ka tuna lahira mai kai tanadi wa lahira babu. To su ba haka suke ba, su suna rayuwa ne a duniya don Allah ya ce su rayu, kuma ita ce matattakala da za ta kai su ga kiyama. So bai kamata mutum ya hau sama ya tsaya ya ɓata lokaci akan tsani a hanya ba. Ko dai ka zauna a ƙasa ko ka hau sama ka je can, amma ka tsaya akan tsani ai akwai haɗari. Sannan mutum ne mai kunya, yana da kunya, ya shahara da kunya, yana da jin kunya. Hadisansa a duniya sun kai hadisi 1661, 1661 shi kadai. Bayan abin da ya shafi riwayar Qur'ani, manzon Allah ya masa addu'a ya ce Allahumma faqihu fi dini wa allimhu ta'wil. Allah ka fahimtar da Abdullahi dan Abbas addini, kuma ka koya masa, ka sanar da shi fassara Qur'ani. Kuma Allah ya karɓi wannan addu'ar. Insha Allah jama'a jama'a za ku gani, makaranta makaranta za ku gani ana ta zuwa ana ɗaukan karatun Qur'ani fassara a wurinsa. Shi yasa babban makarantar nan ta Hijaz ta tafsiri shine shugabanta, shine malaminta, shine jagoranta. Ya rasu a garin Ɗa'if shekara ta 68 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To shine yake ba mu labari, ya ce kana sallallahu alaihi wasallama aflaja thaniyataini, manzon Allah yana da wushirya, shine aflaja thaniyataini, yana da wushirya. Nan haƙwaransa na gaba ba a haɗe suke ba, a ɗan buɗe suke, an san dai wushirya. To annabi yana da ita sallallahu alaihi wasallama. Duk wani abu na kyau dattijon nan masha Allah, Allah ya bashi. Yace idza takallama ru'ya kan nuri yakhruju min baini thanaya. Idan annabi yana magana sai a ga kamar haske ne yake ta bulbulowa a tsakanin wushiryar nan. Ka duba wani ikon Allah mana, in dai yana magana haske ne yake ta bulla, haske kamar kana kunna torchlight yana fita daga bakin Allah. Ai waɗannan bayan Allah malam, Allah ya nuna musu wato wasu mu'ujizoji da zai sa su ƙara imani cewa lalle manzon Allah aikake ne daga Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan kenan. To yanzu kuma za mu shiga magana akan zoben annabi. Yaya zoben manzon Allah yake? Yaya zoben annabi sallallahu alaihi wasallam yake? Babu ma jaa fi khatamin nubuwwa. Babun da ya zo yake magana akan zoben annabta. Ko da ke ba zobe ba, afwan, tambarin annabta nake so an ce.
Tambarin nan da muka yi magana a kai karatukan da suka gabata na alamar wato rubutu na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi sallama da yake bayan annabi a rubuce, wannan alama, wannan tambari, khatam, tambari. Shi ma zobe an sa masa suna khatam ne saboda a da stamfi nasu suna yin sa ne a jikin zobe kawai. Sai mutum ya sa mai zobe, sai ya sa a mai sunansa a jikin zobe, shine stamp ɗinsa. To da an zo an kawo takarda da zoben nan, kurin zai dangwali tawada sai ya buga. To shi yasa aka ce da zobe shi ma mai khatam. To me alakar shi kuma wannan tambarin da sa masa suna khatam? Shi ma wani tambari ne a rubuce yake, mudawwar Muhammadu Rasulullah, a fatar jikin Annabi sallallahu alaihi sallama, a gadon bayansa, a kafaɗarsa, a sama nan ƙasan wuyansa. Ba da biro aka rubuta ba, ba wanzami ne ya zo ya rubuta ya masa ɓalli-ɓalli ba. Shi da Allah ya halicce shi fito da shi da wannan, shi ma ganinsa ya jikin shi. Dan saboda da ni da kai mu daɗa samun yaƙini, mu yi imani da manzon Allah nan da ake faɗa sallallahu alaihi, maganganunsa da ake faɗa, mu yi ƙoƙari mu yi aiki da su, kada mu yi sakaci, kada mu yi sanya. قال حدثنا أبو رجاء قتيبة بن سعيد قال حدثنا حاتم بن إسماعيل عن الجعد بن عبد الرحمن قال سمعت السائب بن يزيد يقول ذهبت بي خالتي إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقالت يا رسول الله إن ابن أختي وجع، فمسح رأسي ودعا لي بالبركة وتوضأ فشربت من وضوئه وقمت خلف ظهره فنظرت إلى الخاتم بين كتفيه فإذا هو مثل زر الحجلة. Wannan hadisin Bukhari da Muslim da Tabarani da Imamu Tirmizi da sauran malamai da sun ruwaito shi. Rawan hadisin shine As-Sa'ib ibn Yazid, in kun lura, ibn Sa'id al-Kindi, sahabi ne, an haife shi dab da shekarar farko ta hijira annabi, ma'ana shekara ta farko da annabi zai hijira, dab da wannan shekara a lokacin aka haife shi. Ya kasance tare da babansa lokacin da annabi ya yi hajjin bankwana, suna tare. Shi ne wanda Sayyidina Umar ya sa shi a matsayin wakili a kasuwar Madina. Sa ibn Yazid ibn Sa'id al-Kindi shi ne Sayyidina Umar ya sa shi a matsayin wakilinsa a kasuwa. Ka san su kai mutanen da masha Allahu alaihim, hatta a kasuwa akwai wakilan musulunci, saboda a lura kar a cuci mutane, kada 'yan kasuwa su kawo kaya jabo, kada wani ya zo mai walawala ya yi ta cutar mutane, kada wasu su zo su ainihin kawo matattun kaya a sayarwa mutane. Musulunci yana da wakilci a kasuwanni, amma yanzu babu. Da wahala ka je ka ga wata kasuwa ga ofishin malamai, alal aƙalli ma ko ba komai masu ba da fatawa. Duk wani ɗan kasuwa idan ya sayo wani kaya zai sayar, ko riba ta shiga ciki, ko kuma an yi wani kasuwanci gashi gashi halal ko ba halal ba, ga ofishin malamai a je a musu fatawa. Babu. Kaga yana da kyau a ce musulmi su yi wa kansu wannan gatan, kuma za su yi musu amfani malaman nan a kasuwanni. Alal aƙalli kasuwar kaga tana da tsarki. A samu 'yan al'amur bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Ma ina, amma inda suke musuluncin sosai yanzu duba kamar Saudiya. Wallahi ni da idona na sha gani, mota ce guda ba ɗaya ba ba biyu ba ta jami'ai na tsaro da hukuma Ta Saudiya ta sanya duk lokacin sallah za su rinka bi suna koran mutane. Kowane mutum, tunda lokacin sallar su guda ɗaya ne, in an kira azahar to duk garin azahar ake a lokacin. Ba wani ɗan ƙarfe 12:30, wani ɗan ƙarfe 1, wani ɗan sama, wani ɗan ƙasa, wani ɗan kudu, ɗan arewa, ba kowa. Duk sallah lokaci ɗaya ne. Haramin nan yana kira, dulaja ne za su kira. To sai abi ana koran mutane, ana koda mutane sun zo sayan kaya, kowa ya tafi je sallah. Kowane mai shago dole ya rufe shagonsa, dole ne. Sai kaga Allah ya musu albarka a cikin kasuwanninsu. Muku yanzu ma juma'a da yawa ma waɗanda ba sa zuwa juma'a da yawa, sallar juma'a ba sa zuwa. Mai ɗan ƙoƙari shine shi zai tafi sai ya bar yaransa na kasuwa, shi zai je juma'a amma yaransa su shiga wuta, ba abin da ya dame shi. So wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. To wannan Sa'ib ibn Yazid ibn Sa'id al-Kindi shine wakilin Sayyidina Umar a kasuwa a Madina. Da ya ji labarin an yi wani abu na rashin kyautawa, to za a sanar da Amirul Muminina. To kaji inda ake shugabanci kenan. Amma yanzu a nan ƙasar mutum zai zo kawai ɗan damfara ya zo ya kafa a tsakiyar kasuwa, zai kafa abin nan ɗinsa, shimfiɗar sai ya zo ya tara mutane yana damfarar su, ana kallo. Yan wala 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 wala, daman sunan su wala wala, a walwale ka kurin a tafi. Ba wata hukumar da za ta yi musu magana, ba wanda zai ce me yasa ake cutar mutane. Ko mutum ya je ya siyo kaya, lalataccen kaya, ana sane, amma a bashi dama ya zo ya sayar wa mutane kurin ya lale kuɗin su kurin, saboda ba musulunci. Ai muna cikin gurba wallahi. An yi rashi, rashin musuluncin nan ba ƙaramin cutar da mutane ke ba a kowane ɓangare. Macuta maha'inta sun yawa a ko'ina. A garin Madina, in a garin Madina ne kawai, shine sahabin da na ƙarshen mutuwa a Madina, ba wai a duniya ba. Wancan wanda muka faɗa a duniya ne. To shi kuma wannan shine wanda yake na ƙarshen mutuwa. Ya rasu shekara ta 91, kun ga wancan kuma shekara ta 110. To shine yake cewa innata ta tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kanwar mahaifiyata ko yar mahaifiya, ta je gurin manzan Allah sallallahu alaihi sallama, sai ta ce ya manzan Allah, inna ibna ukhti waji', dan yar uwata ba shi da lafiya. Mana ta kai kuka ne wa Annabi cewa shi wannan Sa'ib ibn Yazid bai da lafiya. Mana shi din shi ne mai ruwaya, shi ne bai da lafiya. Fa masa ra'asi wa da'ali bil baraka. Annabi ya shafi kaina ya yi min addu'a ta albarka, ya yi masa addu'a da alheri, ya ce Allah ya masa albarka. Haka annabi yake idan aka kawo masa yaro, idan ya ɗauke shi sai ya shafa kansa sai ya ce Allah ya masa albarka, Allah ya sa alheri a rayuwarsa. Irin waɗannan kalmomi su ya kamata mu koya, mu rinka gaya wa 'ya'yanmu, mu rinka gaya wa 'ya'yan maƙotanmu, mu rinka gaya wa duk 'ya'yan da aka kawo mana, mu yi musu addu'a. Har yanzu ai Bahaushe yana da wannan ɗabi'ar, idan an masa haihuwa, idan yana kyautata zato ga wani, ko uba ko yaya ko ɗan uwa ko malami ko maƙoci, sai ya ɗauki ɗan ya kai mai. To idan an kawo maka yaro ko an ce ka zo ka gani, ko 'yar uwarka ta haihu ko yarka ko ƙanwarka, to sai ka shafa kan yaron, sai ka yi masa addu'a, ka ce Allah ya sa masa albarka. Wataƙila kana faɗin wannan mala'iku za su amsa, Allah ya sa masa albarka, Allah ya amfanar da shi ga al'umma gabaki ɗaya. To bari ku ji abin da ya faru. Wa tawadda'a, annabi yayi alwala. Ruwan alwalar annabin shine maganin larurar yaro. Yace fa sharibtu min wudu'ihi, sai aka bani ruwan alwalar annabi sai na sha. Sa'ib ibn Yazid din da muke faɗa shine bai da lafiya, annabi ya yi masa addu'a sannan ya bashi ruwan alwalarsa ya sha. Yace take wa qumtu khalfa zahrihi, na tsaya a bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Bayan ya mu wannan na sha ruwan sai na tsaya a bayan shi.
Yace da na tsaya a bayansa din ne, fa nazartu ila al-khatami baina katifaihi, sai kawai na ga wannan tambari na annabta a tsakanin kafaɗinsa guda biyu a nan baya, kamar yadda muka sa wani yaro muka nuna ranar, tsakanin kafaɗa, wannan kafaɗa, wannan kafaɗa ko to wannan ɗan wurin da baya taɓi wannan in an zo yin wanka, to a nan wurin Allah ya damɓara masa shi tambarin annabta. In ya cire rigarsa to sai a ga gashi alamar wurin, har yanda wurin yake za mu yi bayani insha Allah. Yace sai na ga alamar annabtan a jikin fatar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ɗan ƙarami haka, mislu zirrul hajalati, kamar ɗan ƙwai haka, ƙwai na kurciya, shine mislu zirrul hajala, ɗan ƙarami ba babba ne mai faɗi ba. Malamai suka ce yana da gashi, alamar annabtanta annabi ɗin akwai gashi a jiki, mana Allah ya sa gashi ya ɗan tsutsuro, ya tsutsuro, ya tsutsuro a wajen Muhammadu Rasulullah ɗin. Sannan kuma ya fi kusa da ɓangaren kafaɗarsa ta hagu, mana ba tsaki yake cas ba, ya fi karkata ta ɓangaren kafaɗarsa ta hagu, yana fuskantar zuciyarsa kenan, don daman zuciya tana wannan ɓangaren ne, tana wannan ɓangaren ne. Allahu akbar. Jama'a, cikin fa'idodin da malamai suke faɗa, wani zai iya cewa me hikimar da sa annabi ya shafi kan yaron nan Sa'ib ibn Yazid? Mu'jizan manzo Allah sai da ta bayyana akan wannan bawan Allah har zuwa shekara 96 nan da ya rasu bayan hijira. Albarkacin shafa kansa da annabi ya bai taɓa yin furfura ba. Ai ƙwarai ku da gaske, har ya mutu babu furfura a kan shi. Eh, Allahu akbar. To kai ɗin yanzu, kai akramakallah, ko kai shehi, ko kai malam, ko kai uba, kada kai ma ka ce in ka shafa kan wani bai zai furfura ba. A ayo, ai wannan kaga khususiyar annabi ne. Yanzu ai a ciki din akwai abubuwan da suke khususiyar manzon Allah ne. Yanzu kamar yin alwala a sha ruwan alwala, a duk duniya ba wanda aka ce ya je ya yi alwala ka je ka shanye ruwan alwalarsa. Wannan khususiyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Saboda kan wani malami ya je ya zauna ya ce zai ba mutane albarka, ya je ya alwala, ya kuskure baki, ya tofar, ya face hanci da tasono da majina da wane ne ya zuba mutane. In an yi magana ya ce ga hadisi nan, annabi ya yi alwala an ba wa Sa'ib ibn Yazid ya sha. A'a, banda kai. Kuma abun mamaki, an samu mutane da suke da wannan, kaga mutum subhanallah saboda matsayinsa ko ɗaukakarsa, ko shi malami ne ko shi wani wali ne, in ya naɗa kansa ya je yana mutane alwala yana ba su suna sha. A garin nan an yi wannan alwala, idan ya gama tattare ruwan alwalansa ake yi a zuzzuba a leda kamar fiya wata. Kai, Allah sawwaƙe mana. Kai, mutane su zauna su ta ɗirkan wannan ruwa. To wannan haɗa kai ne da annabi, kuma kai baka isa ka haɗa kanka da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. To a nan gurin wani zai ce to shi wannan hatamin annabta yaushe aka gan shi ya bayyana? Malamai suka ce lokacin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu shi, amma mala'ika Jibrilu ne daga baya ya fitar da abin daga zuciyar manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama, ya sa masa shi a nan a bayan shi. Daga baya ne Jibrilu ya fitar masa da shi wannan hatimi na annabta, ya sa masa shi a bayansa. Yaushe? A lokacin da Allah ya aiko shi ya zama annabi. Da kafin shekara 40 ɗin nan, kafin ya zama manzon Allah, babu shi a gadon bayansa. Kuma wani abin mamaki, Allahu akbar, Allahu akbar. Lokacin da manzo Allah ya wafati, Asma bintu Umais ta sanya hannunta a daidai wannan wuri na tambarin annabtan. Da ya wafati kawai ya ka nemi abin aka rasa. Allah ya ɗauke shi. Kun gane, ku tuna muna magana ne akan tambarin annabtan da ke cikin annabi ko? Kuma muna magana ne akan musulmi ya kamata ya san annabi. So kun ji asalin wannan tambarin, yaushe aka sa masa shi, sannan kuma da ya yi wafati Allah ya ɗauke shi, babu shi a jikinsa a lokacin. Tana taɓawa da ta ji bata ji shi ba sai ta ce tabbas tufi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah ya wafati ƙwarai kwa da gaske. Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan hadisin yana nuna mana cewa annabi yana da tausayi, ana kawo masa ma marasa lafiya yana musu addu'a. Tunda kaga an kawo nan ba Allah ya masa addu'a. Sannan yana nuna mana halaccin shafa kan mara lafiya, ko yaro ko babba, shafa kansa ya halatta. Amma banda mace, musamman ta girma, kai ya zama fitina ko? Yawwa, kan wani ya je gaida matar wani ya ci kawo kankin shafa ko yar wani, a'a. Sannan wannan yana nuna mana hukuncin yin tabarruki da ruwan alwalar annabi. Jama'a, ana tabarruki da gumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana tabarruki da ruwan alwalarsa, ana tabarruki da jininsa. Wani yayi wa annabi sallallahu alaihi wasallama ƙaho, za mu zo mu karanta nan gaba. Da ya masa ƙaho, sai da ake ƙaho jini ake zuƙowa. Idan aka tsaga aka tsaga sai a kafa ƙafan, sai a sa ana zuƙa ana zuƙa ana zuƙa, wasu kuma ƙafan yake zuƙo jinin. To idan an fidda jinin daga cikin ƙafan, ai kifar da shi ake a zubar. To shi wannan wanzami da ya yi wa annabin ƙafo, jinin yana fito da shi kawai sai kafe shi ya shanye wannan jinin. Annabi ya gan shi ya mamaki, ya ce to shi kenan, wa wuta ba za ta taɓa ka ba. Ai ƙwarai, to ya sha jinin annabi. Ya ce wuta dai ta jahannama ba ta shafe ka ba. Allahu akbar. Kaga wannan wanzami ya dace ai ƙwarai da gaske. Shi kam garanti ko ba a biya kuɗin aski ba tamam. Allahu akbar. Ana tabarruki da gashin annabi, at-tabarruk bi atharin nabuwa kenan. Gashin manzo Allah na tabarruki da shi sallallahu alaihi wasallam. Gumin sa ya tabbata riwaya sahiha, gumin sa ɗiba ake ana zubawa. Akwai mata take zuba gumin annabi a bata, tana zuba shi a jikinta, suna sa shi a matsayin turare. Bawalin annabi ana tabarruki da shi, bawali. So jama'a, waɗannan gabaki ɗaya abubuwan da muka lissafa sun shafi annabi ne kawai. Kada wani ya zo ya ce saboda shi malami ne ko wani wali. Ina maimaita wannan saboda an zo lokacin da ana bauta wa mutane. Kan wani ya ce ai wannan abin ai shi ma ya shafe shi, shi ma zai iya yi. To mun ji wannan ko? قال حدثنا سعيد بن يعقوب الطالقاني قال حدثنا أيوب بن جابر عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة قال رأيت الخاتم بين كتفي رسول الله صلى الله عليه وسلم غدة حمراء مثل بيدة الحمامة. Wannan hadisin Imamu Tirmizi ne ya ruwaito shi, kuma ya ce hadisi ne hasan sahih da sauran malamai. Jabir bin Samura ya gabata cikin sahabbai da muka yi bayani a kansu. Ya ce na ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a tsakanin kafaɗan annabi, yana ne magana akan wannan tambari. A tsakanin kafaɗar annabi akwai wani nama, nama ne da ya ɗan tsiro a jikin fatar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma yana motsi ma idan an taɓa shi. Gashi nan hamra, kamar ja haka, shine guddatan hamra mislu baydatil hamama, kamar kwan kurciya ɗan ƙarami haka. Ni na gani da idona.
In ji wannan sahabi yana daɗa tabbatar mana lallai akwai wannan tambari na annabta ɗin. Allahu akbar. Kaga wannan shi ya nuna yaƙini, shi kam ya gani. Wani dalili yakan sa su gani ɗin, tunda asali daman da mayafi a jikinsa ai, da mayafi ko riga a jikin shi. To amma wani lokacin yakan yaye ko rigar ta ƙasa ko mayafin ya yi ƙasa sai su gani. Akwai wanda ya zo ai za mu zo shi ma nan gaba za mu karanta, yana so ya ga mayafin, ai ya ga wannan tambarin, sai ɗan janye ya ɗan fusgi ɗan mayafin annabi ɗin kamar kuskure haka yayi, ya zo ta gefensa haka ya ɗan ja haka, yana ja sai rigar sai ta sauka, sai ga alamar tambarin annabtan ƙarara. Annabi ya juya ya gan shi, sai ya buɗe masa shi ma sosai, ya yi haka ya gani. Ma'ana ka gani ka ƙara imani, ka ɗauka jabu ne. Allahu akbar, Allahu akbar. قال حدثنا أبو مصعب المدني قال حدثنا يوسف ابن الماجشون عن أبيه عن عاصم بن عمر ابن قتادة عن جدته رميثة قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ولو أشاء أن أقبل الخاتم الذي بين كتفيه من قربه لفعلت، يقول لسعد بن معاذ يوم مات: اهتز له عرش الرحمن. Wannan hadisin Imam Ahmad da Imam Tabarani a cikin Al-Awsat da Imam Tirmizi duk sun ruwaito. Sahabiyar hadisin ita ce Rumaisatu, Rumaisatul Ansariya, shine bawo shi yake cewa Rumasa'u, Rumaitha bitha, Rumaitha ko Rumaisatu kai, akwai Rumaisa kai, akwai kuma Rumaisa'u Ummu Sulaim. Ita ce kakar Asim ibn Umar ibn Qatadah al-Ansari, tabi'i ne sananne. Ita wannan matar sahabiya ce, tana da hadisai ƙwaya biyu a duniya da ta ruwaito, ita ma Allah mata albarka. Ɗayansu wannan wanda muka karanta, na biyu kuma ta ruwaito hadisin ne akan sallar walaha da manzan Allah yake. Ta ruwaito daga Nana Aisha, take cewa ni kam lalle na ji annabi yana hadisi, na ji annabi yana karantarwa. Tana tabbatar mana da ita fa ta saurari annabi, kaga ita sahabiya ce kenan. Sannan ta ce kuma ta gan shi, da ta so ta sumbanci tambarin annabtan nan allazi baina katafaihi, wanda yake katifaihi tsakanin kafaɗin guda guda biyu, ta ce min ƙurbihi, saboda tsabar kusancinsa da ni, la fa'altu, da na yi, da na ga dama, saboda ina dab da annabi ko ga tambarin annabtan nan ina gani, kamar in sa baki in sumbanta, da ina so da zan yi haka. Ta ce na ji shi yana faɗa, ga abin da ta ji shi yana faɗa ɗin. Na ji yana cewa li Sa'ad ibn Mu'az yawma mat, dangane da Sa'ad ibn Mu'az a ranar da wato ya rasu, ihtajja lahu, ihtazza lahu arshur Rahman. Allahu akbar. Ranar da wannan bawan Allah Sa'ad ibn Mu'az ya rasu malam, sai da al'arshin Ubangiji ya girgiza saboda darajarsa da matsayinsa. Al'arshin Allah sai da ya raurawa saboda wannan bawan Allah ya rasu. Ku riƙe sunansa Sa'ad ibn Mu'az. To a nan gurin abin da nake son mu lura da shi da kyau shine, annabi yana kusa da sahabbansa ko kuma mutum ne wanda yake yana da mulatsafa, yana da tausasawa. In har a ce wanda yake kusa da shi ko wanda yake mai hidima ya ce kamar isumbance shi, wannan yana nuna wato ba zaman dodo suke da mutane ba, ba tsoratar da mutane yake ba, sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan Rumaisa din tana ba da wannan labarin ne lokacin da ta ga wannan tambarin annabtan fa tana yarinya.
Dan kar wani ya ce, ah, to ya kuma tana babbar mace za ta ci za ta sumbanci annabi? A'a, tana yarinya ne. Yawwa, tana yarinya ne karama, tana kusa da annabi sallallahu alaihi wa sallama, ta ga wannan tambarin annabta din. Kuma ta nuna maka cewa da ta so irin yadda yara suke wa annabi, ita ma da ta yi. Dan annabi yara suna zuwa su sumbance shi, ya sumbance su. Yau sallallahu alaihi wasallama da yana sallah yara suna hawa gadon bayansa, yara su hau gadon bayan shi, Hassan da Husaini. Ba mutum ne mai koran yara ba, duka baya haka sallallahu alaihi wasallam. Yana da rahama, yana da jin kai. Sannan sai ta ba da labari dangane da abin da ta ji annabi ya faɗa, wato saboda mutuwar wannan sahabi, al'arshin Ubangiji sai da ya girgiza don farin ciki, wato Allah ya kawo ran wannan sahabi wajen shi. Ba wai bakin ciki ya sa al'arshin ya girgiza ba. Wannan Sa'ad bin Mu'az ya jama'a, za mu zo kan tarjamarsa wata rana in hadisinsa ya zo. Ya musulunta ne a hannun Mus'ab ibn Umair. Ai ina jin an san Mus'ab ibn Umair, wannan yaro matashi da shi ma za mu zo kan gabarsa nan gaba. Ɗan gata wanda ya musulunta a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mutum farko da aka fara tura shi Madina ya buɗe ta da karatun Qur'ani. Ambasada na farko da manzon Allah ya tura shi Madina, Mus'ab ibn Umair, wanda shi yake bi gida-gida yana kai Qur'ani yana karantar da mutane kafin su musulunta a Madina. Sai je kwankwasa gida ya ce in karanta muku Qur'ani, sai ce dan karanta mana mu ji me Qur'anin, lokacin ba su musulunta ba. Sai ce to ku saurara ku ji. Ya iya karatun Qur'ani over tilawa, masha Allah tabarakallah. In yana yi yana yi malam Laraba nan, to da yake suna jin larabci, suna kada kai, suna kada kai, suna kada kai. Ce kai, wannan maganar ba daga bakin ɗan adam ba ne, daga Allah ne. Malam ya musuluntar da mutane da yawa a Madina ta dalilin Qur'ani kurum. Qur'anin zai je yana zuba tilawarsa kurum. Ai ana da'awa da karatun Qur'ani kaɗai, da'awa karanta shi kurum. Akwai ko a ƙasar nan ai akwai wani kafiri da ya ce wani, don Allah wannan this your Quran that your people are reading, please can you help me with it? I just want to hear it. Wannan Qur'anin da mutanen ku suke karantawa, ina so ina jin sa, don Allah ka dan taimaka mun mana. Yace daɗi yake masa, yana jin daɗi. Ga Sayyidina Abubakar idan ya tashi yana yin sallah a gidansa, yana da masallaci a gidan shi. Yaran Yahudawa sai su zo su kewaye shi, su kewaye masallacin da mazansu da matansu, suna sauraron tilawa Abubakar. Ta haka yake sa suke ta musulunta. Sai su yaran Yahudawan iyayensu ya su rinka koransu, ku daina zuwa wajen Abubakar. Har ma aka fara magana, wannan mutumin ya ne zai zo yana ta mana abin nan, yana ta mana karatu, ya mutane suna ta musulunta. Qur'ani ya shek, Qur'ani. Shi wannan Mus'ab ibn Umair, wanda ina so ku ji falalar shi wanda wannan Sa'ad ibn Mu'az ya musulunta a hannun shi, shine da aka je yaƙin Uhud, duk sahabbai kowa ya ɗauki makami, ana ta ƙoƙarin ya za a yi, ya za a yi, shi kuma yana tsaye yana ta bin bayan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, kamar yana ta bin bayan manzon Allah, kariya yake ba annabi. Shi kawai yana lura waye zai kawo annabi farmaki, ba zai bari a taɓa annabi ba. In annabi ya dama sai ya bi shi can, in ya hagu sai ya bi shi can. Wani bodyguard ne na manzon Allah a yaƙin Uhud. Kuma amma abu mamaki, a ranar ɗin aka kashe shi ya shahada. Auna shi suka yi, suka gane shi ba ma wani kafirin yake sawa a gaba ba, a'a, shi annabi yake ba kariya. Suka ce to bari su fara buge shi. Haka suka kashe shi, yayi shahada, yana cikin shuhada wa Uhud. Yau in ka je ziyara makabartar Uhud, to ka kai wa Mus'ab ibn Umair ziyara. Amma abun tausayi, akramaka Allah, abun tausayi malam, da duba irin rayuwar da mutanen nan suka yi. Kaji ko wannan bawan Allah da ya mutu, wallahi aka bincika karab kacab abin da za a sa masa likafani a cikin abin da ya mallaka babu likafani, babu, sai ɗan yankin kyalle ƙwaya ɗaya. Idan aka lulluɓe kansa sai kafa ta bayyana, in an lulluɓe kafar sai kan ya bayyana.
Sahabbai suka ce, ya manzan Allah, babu abin da za a lulluɓe wannan bawan Allah. Manzan Allah ya zubar da hawaye, ya ce ku ɗauki tsumman ku sa masa a kansa, sauran rabin jikinsa da bai samu likkafani ba ku samu ganye ku sa masa ku binne shi kawai haka. Ka duba yadda mutanen nan aka ramaka Allah wadda gaba ɗaya ba su ɗauki duniya wani abu ba. Likkafani, ni da kai yanzu rigunan mu nawa, riga riga kala nawa. Amma duba waɗannan manya-manyan bayan Allah sabon annabi sun mutu likkafani ma babu, likkafani babu. A Uhud nan da yawa an zo sai a rasa me za a binne mutum, sai a ɗauki likkafanin mutum ɗaya a yanka shi wa mutum uku. Yau ya tafi baya nan. Da fa a Makka wannan shi Mus'ab ɗin nan riga ba saurayin da ya kai sa riga, turare ba wanda ya kai sa turare, ana ce da shi a'taru ahli Makka, shi ya fi kowa sa turare a Makka. Idan ya sa turare ya bi layin nan wala kowa sai ya ji kanshi bayan ya wuce. Amma ka duba ya mutu babu likafani. So tara duniya fa ba shi ke nuna wai Allah yana son ka ba. Muna faɗi wannan muna maimaita, dan Allah baka wani abu na duniya, wallahi tallahi ba shi ne ke nuna Allah yana son ka ba. Yanzu ba gashi arna ba, ai akwai arna kafirai su faɗa da Ubangiji, amma Allah yana ta ba su duniya, ya ba su duniya, ya ba su mulki, ya ba su sarauta, ko ba ka ba ne, su mallaki abubuwa. Wannan ba shi ke nuna cewa kafi kowa ba. Mahaukacin mai kuɗi shine yake ganin cewa yana rayuwa a unguwa, gidansa ya fi na kowa, ko motarsa ta fi na kowa, ko rigarsa ta fi na kowa, ko yana da kadarori ya fi na kowa, yana ganin cewa wai shi ya fi kowa. Wannan idan mutum yana da wannan tunani ya kamata a kai shi a ɗaura masa turu. Ai ƙwarai da gaske. Allah ji kan Mus'ab ibn Umair. To shi ya musuluntar da wannan Sa'ad bin Abi Waqqas. Ai wannan Sa'ad bin Mu'az. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To shi ko me sababin rasuwarsa? Hadda da ya rasu din al'arshi Ubangiji ya girgiza. Ya je yaƙin Uhud, ya je yaƙin Badar, a yaƙin Khandaq, yaƙin Gwalalo, a nan ne aka ji masa rauni, aka sare shi, aka zo ana mai jinya. Da aka zo ana mai jinya, manzo Allah ya ce ko ku kafa mun tantin Sa'adu a cikin masallaci na, ka a kai shi gidan shi, ku kafa mun tantinsa inda za a mai jinya a cikin masallaci na, liya'udahu min qarib, dan in je in rinka gaishe shi kusa da ni. Kullum annabi zai shigo masallaci sai ya duba shi, idan zai fita sai ya duba shi. Malam jini ne ita zuba a jikinsa, aka ce ta ƙarƙashin tantinsa sai ga jinin yana ratsa tantinsa yana shigowa har cikin masallaci, sai dai a ɗeba ƙasa a zuba. Ya kwanta a masallacin ana masa jinya sai da ya wata guda, bayan wata guda Allah ya ɗauki ransa a watan Zulqa'ada. Shekara ta 5 bayan hijira annabi. Ya bar duniya yana da shekara 37. Ka ji dan Allah malam, shekara na 37 kawai. An binne shi a Baqi'a, Baqi'ul Garqadi, wannan makabarta ta kusa da masallacin Annabi. Shine mutumin da fa ranar da ya rasu wannan Sa'ad din, ranar da ya rasu annabi ya ga Allah yana ta saukar da mala'iku, suna ta sauka sahu sahu. Ya ce me ya faru ne? Lokacin bai da labarin mutuwar. Aka ce ai Sa'ad ne ya rasu. Ya ce haba, tilka mala'ikatun nazalat li jinazati Sa'ad ibn Mu'az. Haba, ga mala'iku shine ashe suka sauka dan su yi wa Sa'ad dan Mu'az jana'iza. Malam kaji bayin Allah da idan sun mutu mala'iku ke saukowa su yi musu sallah. Dan Allah akwai waliyin da ya fi wannan? Amma ka san tarihinsa ma? An ɓoye shi, ba a ma faɗi tarihinsa ba, sai dai wasu daban wanda ba su yi komai ba su ake zuwa a yaɗa a yanyana sunan wani abu wai shi wani yanyane. Kuma duba irin waɗannan bayan Allah manya-manyan sahabbai. Yanzu waɗannan mutane ya kamata a yi musu tukuici da zagi? Bayan Allah, waliyan Allah, a ce an yi musu hukunci da la'anta, mutum ya zama addininsa sai dai ya rinka la'antansu? Malam shi yasa wanda Allah ya datar da shi sunna, yana kan hanyar sunna, yana karatu, yana sauraron ilimi, To ya zuba ruwa a ƙasa ya sha, ya dace malam. Insha Allah ba za ka ɓata ba, ba za ka ɓata ba. To wannan bawan Allah shine yake ba mu labari. Ai wannan bawan Allah take ba mu labari, al'arshin Ubangiji kansa sai da iraurawa ikarkada saboda mutuwar wannan bawan Allah. Akwai waliyan Allah a ɓoye, a ɓoye. Allah ina son su, suna son Allah. قال حدثنا أحمد بن عبدة الضبي وعلي بن حجر وغير واحد قالوا حدثنا عيسى بن يونس عن عمر بن عبد الله مولى غفرة قال حدثني إبراهيم بن محمد من ولد علي بن أبي طالب. إبراهيم بن محمد yana cikin yaran Ali bin Abi Talib. Yace kana Aliyu idza wasafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa dhakara al-haditha bi tulihi wa qala bayna katifaihi khatamun nubuwa wa huwa khatamun nabiyina. Wannan bawan Allah yake cewa Ali bin Abi Talib idan dai zai sifanta annabi sallallahu alaihi wa sallama, to yana bayani akan cewa manzon Allah yana da tambarin annabta a tsakanin kafaɗinsa, kuma annabi daman shine kuma cikamakin annaba. Haka Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin, yace hadisi ne hasan gharib. Wasu malaman sun raunana hadisin. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو عاصم قال حدثنا عزرة ابن ثابت قال حدثني علباء بن أحمر اليشكري قال حدثني أبو زيد عمرو بن أخطب الأنصاري قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا زيد أدن مني فامسح ظهري، فمسحت ظهره فوقعت أصابعي على الخاتم. قلت وما الخاتم؟ قال شعرات مجتمعات. وانا حديث إمام الترمذي ne ruwaito shi, kuma hadisi ne wanda yake sahihi ingantacce. Sahabinsa shine Abu Zaid Amr bin Akhtab al-Ansari, mutumin Madina, al-A'raj. Yana cikin sahabbai shahararru, kuma ya zauna a Basra. Shine ke mana ruwaya cewa wataran Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shafa kansa. Da Annabi ya shafa kansa ya masa addu'a, ya ce ya Allah ka ƙara wannan kyau, ka kyautata halittarsa. Aka ce sai da ya kai shekara 100 wannan bawan Allah Abu Zaid Amr ibn Akhtab, sai da ya kai shekara 100 bai furfura ba, shekara 100 ya share cur. Muna kuma tawassuli da wannan littafi da muke karantawa da ya shafi manzon Allah, Allah Ubangiji ya tashe mu a ƙarƙashin mabiya annabi ɗin, kuma ya kyautata rayuwarmu, ya yafe mana zunubanmu. Duk wanda yake da wata matsala ko damuwa ko cuta ko rashin lafiya ko buƙata, Allah Ubangiji ya yaye masa, Allah ya yaye masa, Allah ya datar da mu.